Bismillahirrahmanirrahim. Abincin zuciya ta kashi na 9. Masu sauraro, kada ku manta da subscribe da liking da comment da kuma sharing. Ka in Faruk ya zana maka hoton mutum, sai ka zaci mutum ne a gabanka. Shi yasa yanzu da ya gama makaranta ya maida abin sana'a kafin result ɗinsa ya fito, kasancewar dama an san shi da shi. Manyan mutane sukan ba shi kwangilar zana musu kankararrun gidan da za a gina musu, ko ya zana manyan hotuna na manyan mutane irin wanda ake ajiyewa a ofis ko bankuna. Yau ma hakan yake, wani ɗan majalisa ne ya bashi zanen wasu gidaje. Tun bayan ya gama abin da yake yi ya zauna a gun yana zanensa. Tunda suka shiga gidan idon ta ya sauka kansa, ta nemi nutsuwarta ta rasa, ta damƙe hannun Sadiya, kanta a ƙasa suka wuce, ko kallon inda suke bai yi ba har suka shiga. Tana shiga, yau ba kamar jiya, Ummi ta ce ta ɗauki abinci ba ta kai masa. Bayan ta gama kai ma kowa nasa, ta dawo tana kallon basket ɗin da yake ɗauke da kulolin da aka kai ma Faruk jiya. A tsorace take kallon Ummi. Ummi da mugun haɗe rai ta banka mata harara, "Ba za ki ɗauki wannan ɗin ba ne?" A raunane ta ce, "Zan ɗauka Ummi na, ki haƙuri kin ji." Wani hararar Ummi ta kuma banko mata, a kwana ta ɗauka tana goge guntun hawayen da ya gama gangaro mata. Tana tafiya tana kallon Ummi da take banka mata harara har ta fice. Ummi ta sauke ajiyar zuciya, ta ɗanyi murmushi mai ciwo. A hankali ta ce, "Maraici, maraici ne yasa suka asarar min da ke Humaira. Sun riga da sun dasa miki tsoro a zuciyarki, shi yasa kowa ma tsoron su kike. Kina ganin duk wanda zaki raba zai cutar da ke. Ba zan iya jure ganin ki a haka ba. Insha Allah kina gama primary zan mai da ke gidan inna." Daga haka ta shige ɗaki. A tsorace ta fito compound ɗin gidan, sai dai abin da ya ƙara tsorata ta shine ganin baya nan a gurin zaman nasa. A kasalance ta ƙarasa wajen, ta ƙarasa cikin ƙofarsa. Sai zagaye gurin take, tsoro ya hana ta ƙarasawa, gashi kuma tana jin maganar TV, alamun dai yana ciki. Sai tuno irin kallon da ya mata da safe take yi, jikinta na bari. Da ƙyar dai ta yi kundumbalar buga ƙofar a hankali kamar mara gaskiya, ta ɗan buga sannan ta yi baya. Shi ko fitowarsa daga wanka kenan ya ji an buga ƙofar, ya koma ciki ya sako jallabiya ya zauna kenan aka kuma bugawa. Murya can ƙasa ya ce, "Shigo." A tsorace ta tura ƙofar ta shiga, wani ƙamshi da sanyi na musamman ya ziyarce ta, kamar wacce ƙwai ya fashe ma a ciki take taku. Idanunta kamar zai faɗo wajen kallonsa, yana riƙe da remote yana canza tasha. Kusa da shi ta tsuguna, muryarta yana bari, ta ce, "Ina kwana?" Sai a lokacin ya ɗago ya kalle ta. Daga farko ya zaci Sadiya ne, sai dai jin muryar da aka gaida shi ɗin ne ya gane ba ita ba ce. Ta yi saurin don kwafar da kanta, ya mata kallon da few seconds sannan ya mai da kansa ga abin da yake yi ba tare da ya amsa gaisuwar ba. Ta ajiye basket ɗin ta miƙe za ta fita, har ta kai bakin ƙofa ya kalli basket ɗin ya kalli bayanta. Cikin kakkausar murya ya ce, "Ke, zo nan." Kallonta yake yi da manyan idanunsa ba ko ƙiftawa, yana mamakin yanayin da ta shigo ciki, har wani ƙwalla ne yake taruwa a idanunta. Ya lumshe idanunsa ya mai da kansa kan TV yana tattara naman goshinsa. Har a lokacin kanta yana ƙasa, bata yarda ko da sau ɗaya sun haɗa ido ba. "Nan ne wajen ajiye abinci?" Ya faɗa cikin sassanyar muryarsa mara son hayaniya ba tare da ya kuma kallon inda take ba. Ta ɗago kanta a hankali ta ɗan yi kalli-kalli, nan idon ta ya kai kan dining area. Ta miƙe kamar wacce ba ta da laka, ta ɗauki basket ɗin ta kai dining table ta ajiye. Har za ta juya ta tuno jiya Sadiya da basket ɗin ta dawo, ta ajiye a ƙasa sannan ta jajjero su, ta ɗauki basket ɗin ta juyo. Bata gan shi a falon ba, hakan ya bata damar kallon cikin falon gaba ɗaya. Tana gulmar haɗuwar falon a ranta. Ta fice gami da jan ƙofar, can ta hango shi a bakin gate manne da waya a kunnensa. Cikin yanayinta mai sanyi take tafiya tana ajiye basket ɗin ta shiga wanka kamar yadda ta saba. Duk a lokacin da ta dawo daga makaranta ba ta canza kaya sai ta yi wanka. "Humaira, magana fa nake miki, kin yi shiru." Humaira ta ɗago idanunta da suka tara ƙwalla ta kalli umminta. "Kin ga ba kukan ki na banzan nan da ce ki min ba. Ki amsa min tambaya, me yasa Hamza ya kawo miki kayan kwalliya? Me haɗin ki da shi har haka?" Cikin muryar kuka ta ce, "Ni ma ban sani ba umma. Ni ma ban sani ba, na fito daga sashen Hajja na gan shi a tsaye, shine na gaishe shi, sai ya miƙo min ledar ya ce min bari ya aike ni, sai da na karɓa sai ya juya yana min dariya, wai nawa ne ya bani." Cikin zafi Ummi ta ce, "Da baki da hankali kuma sai kika shigo da shi? Dama yana miki magana ne?" "Eh, yana yi min." "Gaya min me yake gaya miki?" "Wani lokacin ina gaishe shi shi sai ya ce mini my wife to be insha Allah, kuma ban gaishe shi ba, kuma ban gaishe shi ba sai ya min magana ya ce min yarinya mai kyau, ko ya ce min the gold eyes.
Wani irin faɗuwa gaban Ummi ta ji, ta zurfafa tunani sosai. Mazan yanzu ba tsoron Allah suke ba, san ba sa ganin ƙanƙantar ya mace. In ban da haka, nawa Humaira take da har zai fara gaya mata magana irin haka, har da kawo mata kayan kwalliya, me nufi? Sai ke uwa ki saki baki kina tunanin yarki bata kai komin komi ba, amma su a gunsu suna ganin har tafi. Lallai in Allah ya baka ya mace, ya baka babban jarabawa, sai ka dage ka kuke da addu'a gami da sa ido sosai akan shiga da fitarta da irin mutanen da take alaka da su. Ta sassauta murya, sai kuma ya ce miki me? Humaira na gaya mini. Sai kuma ya ce miki me? Humaira na gaya mini. Shikenan abin da yake gaya min Ummi. Sai kuma ya taɓa cewa in hau mashin ya kai ni makaranta sau biyu. Ummi ta zaro ido, kin hau? A'a, twins na bashi na ce kin hana ni hawa mashin, ɗayan kuma a hanyar bokon mu ne. Na ƙi hawa, shine ya sauka ya raka ni da ƙafa. Sosai Ummi ta kuma tsorata da maganar da ta faɗa. Ta kalle ta tsorata ta ce, kin tabbata? Ta share ƙwallon da ya gangaro mata tana gyaɗa kai, Allah Ummi, gaskiya na faɗa miki. Ummi ta ƙara ɗaura fuska ta ce, kina jin kin san abin kina ji na kin san ai abin da ake nufi da HIVS ko? Humaira ta gyaɗa kai, eh, an tumbuta mana a health education. Good. Ta gaya muku me yake yi? Ta gaya muku me yake yi ko? Eh, ta ce mana yana kashe mutane. Don bari ki ji. A jikin maza ake samun sa, duk mazan duniya da kika sani suna da shi. Kika yarda wani namiji ya taɓa ki, ko da hannunki ya taɓa shi kenan kina da ciwon, kuma kin san mutuwa ake yi da ba baya magani, babu maganinsa. Sannan idan kin mutu a wuta Allah zai saki dan kin saba masa kin bari wani ya taɓa ki, kuma kin san ya haramta namiji ya taɓa mace ko, muddin ba muharramarta ba, ma ba muharraminki ba. Kin kuma san wutan Allah ya fi na duniya baki ba wani ɗa namiji ba abin hannunsa ko ma waye, ki kiyaye na gaya miki. Ba ke ba wani ɗa namiji ba abin hannunsa ko ma waye, ki kiyaye na gaya miki. Daga yau ban yarda wata magana ta kuma haɗa ki da Hamza ba, ko ya baki wani abu ya ce ki kai ma mamanku Karima, ban yarda ki karɓa ba. Ba zan hana ki gaishe shi ba, kina gaishe shi ki gaba. Sannan mace ba ta yi ma namiji dariya. In kika fiye yawan musu dariya shine za su samu damar cakalar ki da wasan banza, su raina ki, su kai ki su baro ki. Mai da hankalinki na gaya miki. Ki kuma ɗauki ledar ki ɗaure ki kai ɗaki ki ajiye min, zai zo zan mayar masa da kayansa. Cikin tsananin tsoron kalaman Ummi, Humaira ta tashi tana sharar ƙwalla. Allah ya so ta ba wani namiji ya taɓa ba wannan namiji babu wani namiji da ya taɓa taɓa ta a yanzu da ta ɗauki ciwon ta mutu, ta faɗa a ranta. Ta kai kayan kwalliyar kamar yadda Ummi ta ce, sannan ta dawo tana kallonta. San ba ta son ganin Umminta cikin ɓacin rai haka, ta duka tana kallonta ta ce, Ummi ki haƙuri, Allah ba zan saki ba. Ta sassautar da fuska ta ce, shikenan ya wuce, in dai kin min alƙawarin amfani da abin da na gaya miki. Je ki ki ɗauko flask ɗin kunun Hajja ki kai mata, ki dawo yanzu ki karatu. Tana tafiya tana share ƙwalla ta shiga gurin Hajja da sallamar ta. Idan su ne ya haɗu karab da Faruk da yake aiki a system ɗinsa kan kujerar da ke gefen Hajja. Ta yi saurin ɗauke idanunta ta ƙarasa kusa da Hajja ta ajiye flask ɗin. Hajja ta ce, sannu takwarata. Tana ajiyewa ta juya ba tare da ta amsa ba. Nan Hajja ta lura da hawayen fuskarta ta ce, yaki takwarata. Ta dawo ta tsugunna tana fuskantar ta. Hajja ta ce, me ya faru ne a koki ke da waye? Cikin sanyin murya ta ce, babu. Babu? Ke kan bai maraici ne ya saki wannan koke-koken, ko dama tun can haka kike ne? Kukan ki yayi yawa Humaira, ke kenan fuskar nan kullum kamar jan gauta. Ki zama jaruma, ki rage wannan kukan haka. Kin ga girma kike yi, ga ki ya mace, tashi ki tafi tun da kin ki gaya mini. Ta miƙe ba tare da ta kalli inda Faruk yake ba, shi ma tun kallon farko da ya mata ya mai da kansa bai sake ɗagowa ba. A falo ta samu umminta tana ɗaurin ɗankwali, ta yi wankanta, ta yi gayunta cikin atamfa dogon riga da ya asalin fito da shape ɗinta, ya mata cip cip, sai ƙamshi take. Ta ce, za ki sha kunun gyaɗan ne? Humairan ta girgiza kai, to me za ki ci? Na ƙoshi. Batun kin ƙoshi bai taso ba. In kunu ne baki so, je ki dafa indomi ki ci. Sai dai lokacin wayan da ya ruri alamar shigowar text daga ta ɗaga ta duba, namban Daddy ne. Ta karanta, ki same ni a falo na yanzu. Dan jim ta yi, san ba ta son ya riƙa kiranta ran Ran da ba na girkinta ba saboda fitinan matarsa. Ta miƙe ta shiga ɗaki ta ɗauko mayafinta ta fito tana shirin fita. Sadiya ta shigo tana kallon ta, ta yi dariya. "Kan Ummi, kin yi kyau." Murmushi ta ce, "Ke kuma kin tsorata ni Sadi baby, shigowa ba sallama haka." Sadiya ta matsa mata hanya ta ce, "Ummi, kin yi kunun ne?" "Eh, ga naki can a flask a kicin." Daga haka ta fice. Kallo ɗaya ta yi Karima ta gano abin da aka saba ne. Can gefe ta zauna ta ɗago suka haɗa ido da Daddy da ya kafe ta da ido. Murmushi ta sakar masa gami da faɗin, "Barka da hutawa." Ya amsa da kai. Wani uwar harara Mama Kariman take waiga mata. Ita dai Ummi kanta na ƙasa tana jiran jin da wanda aka zo yau. Ya ɗan yi gyaran murya ya ce, "Jamila, su Karima sun kawo ƙararki, wai abincin da kike sa musu baya isar su, su da yaransu. Ko me yasa kike musu ƙoro?" Ummi ta yi jim cikin juya magana a ranta. Ta ɗan yi murmushi a sanye ta ce, "To a gafarce ni, za a gyara insha Allah, zan ƙara yawan abincin yadda zai riƙa isa." Ya ɗago ya kalli Karima da tun farko ba haka ta so ba 'yar wahalar. Ta so yadda ta zo ta shirya makircin ta kawai ya ɗauki mataki ba ya kira ta ba. Sai kuma aka yi rashin sa'a ya tura ma Ummin text ba tare da ta sani ba, don ba zai yarda da maganar rashin ƙoshi a gidansa ba. "Kin ji abin da ta faɗa." Karima ta taɓa baki, ranta na bata suya, kishin Jamilan na ƙara a zalzalar ta ranta. Bayan da ta iya bata isa ta furta abin da ke ranta ba. Don asalin maganar Karima irin masu jahilcin kishin nan ne na bin diddigin abin da ake yi a ciki da waje. Ko wani dare tana laɓa jikin windo ta ji me yake faruwa, in ma bata gane ba. Da sassafe in ya fita ya je sallah za ta shiga ɗakin ta taɓa flask ɗinsa ta ji. In ta ji ba ruwa to ranar za ta wuni cikin tashin hankali da dinga ƙwaƙular fitina kenan kala-kala. To ta fi yin hakan a ranar kwanan Ummi, don a nata hasashen abin ya fi wakana da Ummu. Ku ji fitina. Ta miƙe cikin ɓacin rai, ko gani ba ta yi mai kyau ba a ranta ta ƙudiri ɗaukar mataki kawai da kanta. Har ta kai ƙofa Daddy ya ce, "Karima, kin zo da magana kuma kin fita ba tare da na ce ki tafi na gama ba." A kubule ta ce, "To me za ka gaya mini? Tunda an wanke ka an baka kasha baka da kataɓus a gida, ni zan ɗau mataki da kaina." Daga haka ta fice, yayi sororo yana bin bayanta da ta wuce da kallo. Ummi ta miƙe za ta fita, ya ce, "Ke ma tafiyar za ki yi ki bar ni?" Ta ɗan langabar da kai, "Na ga ba kwana na ba ne, na matarka ce, kawai ka tashi ka je ka yi biko." Ta faɗa tana kaɗa masa gira. Ta juya ya ce, "Jimana." Ta juyo ya fito ta da hannu, "Zo ki bar ruwa in sha." Ta ƙarasa jikin firij ɗin tana dariya, "Kai malam, ruwa fa ba zai kai ka ba, tashi kawai za ka yi ka je biko." Ta ƙarasa faɗa daidai lokacin tana miƙa masa ruwa. Madadin ya karɓi ruwan, ya damƙo hannunta ya zaunar da ita akan cinyarsa yana shashshana ta. "Ina zan je biko, ga amarya a ɗaki." Ta yi ta ƙoƙarin ƙwacewa tana faɗin, "Please sweetheart, don Allah ka yi haƙuri, kar mu shiga hurumin da ba namu ba. Ko so kake ta zo ta gan mu ka kuma rura wani wutar?" Bai saurare ta ba sai ƙoƙarin wargaza ta da yake yi. Da ƙyar ta ƙwace kanta ta fita tana masa gwalo. Yau kusan sati kenan Humaira da ƙafa take tafiya makaranta ta dawo, wani lokaci kuma Ummi ta bata kuɗin napep. Tana gama sa uniform ɗinta ta ɗauki jakarta, da wuri take son isa, ba ta son ta yi latti don yau tana da test, za su fara exam third term. Ta silale a hankali ta fita don kar Ummi ta sa ta karyawa, sannan ta lura banda tausayinta da Ummi take yi na nisan makarantarsu, hankalinta ya fi kwanciya ta tafi da ƙafa akan ta tafi a abin hawa, ba don komai ba sai don halin yau. A lokacin Faruk yana zaune can bakin gate a kan bencin masu gadi yana sa safa a kafarsa zai fita motsa jiki. Kallo ɗaya ta masa ta ɗauke kanta. Ta isa bakin gate ɗin lokacin yana ɗaure igiyar takalmansa. Ta fita, ya miƙe tsaye yana gyara kwalar rigarsa. Sannan ya fita. Can ƙarshen layin ya hango ta tana gudu, ɗan gudunsa da ya saba shi ma ya fara yi. A haka ta tsallake titi, shi kuma da ya iso sai ya miƙe titin ya yi tafiya mai yawa kafin ya sauka akan titin ya shiga wani layi ta inda zai bi ya isa wani filin ƙwallo da yake zagaye shi sau adadin da ya so. A lokacin ita ma Humaira ta iso gun tana tafiya mai kama da gudu har ta wuce bata gan shi ba, shine da yake ta aikin kallonta. In ba ya manta ba yana ga kamar karo na uku kenan yana ganin ta ta tafi makaranta ta dawo ita kaɗai. Yana tsaye a gurin yana kallon ta inda in ta ɗan yi gudu ta gaji ta yi tafiya, in ta huta ta ƙara da gudu. Burinta dai kar ta yi latti ta samu ta yi test ɗinta. Bai wani ɗauki lokaci a gun motsa jikin ba don dama yau ɗin yana da uzuri, bai fito da niyyar kaiwa lokacin da ya saba kaiwa ba.
Ya dawo gida da tarin tambayoyi a ransa. A lokacin yaran gidan suna shiga mota, sashinsa ya wuce ya fito da gorar ruwan faro mai tsabar sanyi, ya zauna a kujerar ƙofar, ya balle murfin gorar, ya sunkuya da kansa ya dinga tuttuɗa makansa ruwan sai da ya karar da shi ta sa kansa, sannan ya yi wurgi da gorar, ya ɗauki tawul da ya fito da shi ya goge kansa zuwa fuskarsa, sannan ya ɗauki da ɗayar gorar ya buɗe murfin ya ɗaga kansa yana tuttuɗawa a bakinsa yana haɗewa, ya sha ya fi rabi ya ajiye sauran. Duk abin da yake nan idonsa na kan motar 'yan makaranta da suke ƙoƙarin shiga, yana kallon su ɗaya bayan ɗaya sai da suka gama shiga kafin Gimbiya Amira ta iso cikin isa da takama ta shiga. Cikin takunsa mai zafi ya ƙarasa jikin motar, ya tura kansa ta windo yana ƙare musu kallo. Dukansu su suka hau gaishe shi, bai amsa gaisuwar ko ɗaya ba. Ya miƙa hannunsa ya shafi kan twins da suke ta ɗago masa hannu suna dariya, ya wuce cikin gida kamar yadda ya saba, haka ya bi ɗaki-ɗaki ya gaishe su. Sannan ya dawo ɗakin Momi, ya samu tana gyara pillows ɗin da kujera, ya zauna yana kallon da ya ɗan matsa cikinsa. Ta ajiye filon hannunta ta ce, "Faruk, ka daure ka dinga cin abincin gida. Masu aikinmu suna da tsafta wallahi, san ba su da ƙazanta kuma sun iya girki yayi daɗi. Har ga Allah ni yanzu ba na iya shiga kicin." Ya tattare naman goshinsa yana kallon ta, "Please Mommy, ko Indomie a taimaka min da shi." Ta tafa baki ta shige kicin. Ya lumshe idanunsa ya kwanta lub a cikin kujera. Kusan 20 minutes ta fito da plate ɗin da ta soya masa Irish da egg da cup na black tea ta dire masa a gabansa. Ya buɗe idonsa ya gyara zama yana kallon ta ya ce, "Thank you, Mommy." Ya ciro wayarsa a aljihu yana ce yana karanta news na sport. Mommy ta ce, "Faruk, aure ya kamata ka yi fa." Cikin wani irin mamaki ya ɗago yana kallon ta ɗan haɗe rai. "Cire wa'innan fitinannun idon naka a kaina Faruk, akan baka kai da auren bane kake min wannan kallon ko kuwa? Ka gama karatu me ya saura maka? Zaka ce aiki ko? To ko baka da aiki kana da hanyar yin aure. Ni dai aure nake son ka yi, na gaya maka. Gwanda ka cire wannan fuskar kan ka ɗan dinga walwala ko za ka samu wacce za ta kwashe ka." Wani irin murmushi ne ya subuce ma Faruk da bai shirya ba, duk da haƙoransa ba su bayyana ba, abin kallo ne ga wanda ya san shi don ba yayi yake yi ba. Ita kanta Momin ma katse maganar nata yayi tana kallon sa cike da mamaki mai ɓoye da tsoro, don tun Faruk na yaro in yayi irin wannan murmushin to abun ba kyau. Ta zuba masa ido kawai tana kallon sa, kansa na jikin wayarsa. A hankali yake cin dankalin yana ƙara murtuka fuska. "Faruk, me kake nufi ne?" Ɗagowa ya kalle ta bai ce komai ba. Daidai lokacin aka yi knocking. Momin ce ba ta ba da izinin a shigo. Murja ta murɗa handle ɗin ta shigo, Anisa na biye da ita. Momi ta ce, "A'a, ya nake ganin kamar 'yata Anisa?" Anisa ta ƙara zo da gudu ta faɗa jikin Momi. Momin ta rungume ta tana faɗin, "A'a, kaga student, yaushe kika zo ne? Ko dawowa ne zan ce?" Tana dariya ta ce, "Jiya na dawo Momi." "To barka da dawowa," ta faɗa. Daidai lokacin Faruk ya miƙe ya kai ƙofa. Ummi Momi ta ce, "Kai Faruk, zo nan, baka gane umman kan bane? Zaka tsallake abincinka?" Na goshi ya ce ba tare da ya jiyo ba, "To zo ka gaishe ta." Daga inda yake ya ce, "Ina wuni?" Murja ta ce, "Lafiya Faruk, an dawo lafiya?" Sa kai kawai yayi ya fita bai ko amsa ta ba. Anisa wacce ta shagaltu da kallonsa ta yi saurin cewa, "Ina wuni?" Ina tuni shi kan ya fice dan jikinsa dan jinsa yake kamar akan kaya. Murja ta ce, "O, yaron nan har yanzu yana nan da halinsa na gado bai canza ba." Mami ta taɓa baki, "Ai hali kam yana nan ba canji, sai ma karuwa da idan yana girma halin na girma shi ma." Murja ta taɓa baki cikin dariya ta ce, "Ina ruwan manya." Anisa ta ɗan ta sauko ta dawo wajen plate ɗin dankalin da ko rabinsa bai ci ba. Ta zauna ta juyo da ta gaban san ta fara ci tana wani irin murmushi ta kalli Momi. "Wallahi Momi, banda a gida na gansa kuma na jikin ce duk da ba kuma na jikin ce Faruk da ba zan gane shi ba. Ƙasar Larabawa ta karɓe shi gaba ɗaya ya canza." Murja ta ce, "Ni ma ban gane shi ba wallahi, sai dai kamannin baya ɓuya, suna kama da Amira." Faruk yana fita ɗakin Hajji ya shige da sallamar sai ya zauna akan kujera. Ta jiyo da kallo ta kallon ta gare sa, ta fahimci damuwa a fuskarsa, sai dai ta san shi ɗin wani lokaci sai a hankali. Don haka ta fara jansa da ɗan wasa tana faɗin, "Mai gidana na kaina, ga kunun gyaɗa mutumin ka." Ya rumtsa idanunsa gami da jingina bayansa a cikin kujera na tsawon mintuna 2, sannan ya tashi fita da ido ta raka shi ita ma. Yana hawowa hanyar da zai biya tafi sashensa ya haɗu da Anisa a wajen. Tana tsaye ta zuba ma sashen ido kamar mai neman wani abu, sai da ya wuce ta gan shi.
Ya saurin cewa, "Ina kwana, yaya?" Kamar ba zai amsa ba sai dai ya yi amsa a wuya yana ƙara ƙarfin takunsa ya shiga ya yi wanka a gurguje ya fito. Kusan ƙarfe 1 ya dawo shi da Faisal da Fahad. A lokacin 'yan makaranta ma suka dawo, suna tsaye da Faruk a jikin motar Faisal ɗin suka dinga fitowa. Idonsa kar a kansu har suka gama fita, da ido ya dinga binsa suna gaida Faisal da Fahad ya wuce ya shiga ya sauya kayansa daga jeans da shirt mai dogon hannu ya sa da three-quarter da top masu santsi farare tas. Ya fito da laptop ɗinsa ya zauna. Can ya hango Faisal sun fito daga cikin gida da suka shiga gaida Momi. Suna isowa Faisal ya ce, "Friend, abinci fa? Ka azazzale mu mu dawo kuma ka zo ka fara wani abin. Ni dai yunwa nake ji." Da hannu ya musu alama da yana ciki suka shiga suka bar shana. Can an jima Umaira ta shigo, kallo ɗaya zaka mata ka gano tsabar gajiya da wahala da ke a jikinta. Yanayin fuskar ta ma kamar ta yi kuka sosai. Ya zuba mata ido yana kallon ta, musamman kafar wandonta da ya fitu-fitu da ƙura. Ya ɗago wayarsa ya duba agogo, ƙarfe 2:20 daidai ya miƙe ya shige falonsa. Masu sauraro, ma da kashi na gaba.